Sarakunan jihar Kano sun jaddada goyon baya tare da mubaya'a ga murnar lashe zaɓen da Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya yi, zaɓen da aka gudanar na gwamnoni a ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Sarakunan dai duka sun zo sun taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin murnar lashe zaɓe tare da bashi kyautar gwarzon shekara na zaɓen da aka gudanar, kuma tare da nasihohi da sarakunan suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayinsa na ɗan asalin sarautar jihar Kano, kuma mai haƙuri, mai ilimi, kuma mai sanin ya kamata. Sarakunan sun ja hankalin Injiniya Abba Kabir Yusuf cewa lallai yanzu nauyi ya riga da ya hau kansa, ya kamata a ce ya mai da hankali wajen sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa, kar ya biye wa 'yan bangar siyasa waɗanda za su haɗa shi rigima da al'umma, domin kuwa idan hakan ta kasance ba za su bar shi ya aikin al'umma ba. Sarakunan sun ƙara da jan hankali tare da yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin faɗa a matsayinsa na jinin sarauta kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda sarakunan suke ganin sun isa da shi lallai cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi ƙoƙari domin sauke haƙƙin da ya rataya a kansa. Sannan sun jinjina wa haƙurinsa tun daga shekara ta 2019 har izuwa wannan lokaci. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai, wanda shi ne ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi. A jiya ne sarakunan dai suka kai wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ziyara, inda cikin ikonsa mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya wakilci Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, domin kuwa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tafi Abuja domin karɓar satifiket ɗinsa na shaidar ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, inda Rabi'u Musa Kwankwaso ya wakilce shi. Kuma sarakunan sun yi faɗa tare da gargaɗi da jan hankali a madadinsu da dukkan al'umma da kuma dukkan masarautun Kanon da suke Kano da kewaye. Babban sarki a jihar Kano dai shi ya fara taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Aminu Ado Bayero, wanda shi ne ya fara taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin murna, inda ya ce ya yi farin ciki matuƙa da aka gudanar da zaɓe lafiya, sannan kuma aka yi shi cikin kwanciyar hankali. Kuma bayan an sanar da wanda ya lashe, ya jinjina wa al'ummar Kano bisa jajircewar da suka yi wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. Kana daga bisani aka tsinkayi ziyarar da Sarkin Ƙaraye da Sarkin Gaya suka kawo wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, inda Kwankwaso ya tarbe su a madadin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, inda a nan ne dai sarakunan suka haɗu suka dinga yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin faɗa a madadin Rabi'u Musa Kwankwaso tare da jan hankula, kuma suka tabbatarwa da Rabi'u Musa Kwankwason cewa sun yarda da ingancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, domin ko babu komai ƙyanƙyasarsa ne, kuma shi ma jagora ne adali. Don haka suna fatan cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya koyi da halayen ubangidan nashi, domin ubangidan nashi jajirtacce ne kuma masanin doka, kuma wanda ya san ya kamata, kuma ya san ta yadda ake sauke nauyin al'umma a gwamnatance. Don haka suke ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, tunda duk wata gwamnati da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin suka yi, lallai suna da kyakkyawan yaƙinin gogewa irin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin wajen sauke nauyin da al'umma suka ɗora mai. Sarakunan dai da kuke gani su ne sarakunan da ake ta tsammanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin zai canja wa matsaya, wanda tuni Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya riga da ya ƙaryata wancan zance, ya ce zance ne na siyasa da yarfen siyasa, amma shi ko kaɗan bai taɓa tunanin cewa zai canja sarautar jihar Kano ba ko kuma ya canja musu mazaunai. Don haka lallai wannan sarautu da aka riga aka yi suna nan a matsayinsu na masarautu, wanda dama can ya ce akwai, wanda dama can ya bayyana cewa akwai wannan masarautun. Don haka ko da gwamnati bata dawo da su ba, maybe shi in Allah ya bashi iko ya dawo da wannan masarautu. Sannan ya ce ba shi da haƙƙin taɓa masarautu, domin kuwa doka ce ta yi su. Don haka ko da zai ce zai rushe masarautu, ya san doka ba za ta bar shi ba, domin doka ce ta yi su. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙara da cewa a matsayinsa na ɗan sarauta, ko kusa ko kaɗan ba zai so a ci mutuncin sarauta ba.
Ko kuma a ci zarafin wani da ya fito daga kowace masarauta a faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana haka ne a baya dai lokacin da yake ganawa da manema labarai yayin da suka mai tambayoyi makamancin haka. Sarakunan dai bayan sun gama yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin nasiha a madadin Rabi'u Musa Kwankwaso, sun tashi sun garzaya zuwa gidajensu, kafin daga bisani Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi musu rakiya kowanne har gaban motarsa a madadin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Bayan dawowar Abba Kabir Yusuf ɗin daga birnin Abuja domin karɓar satifiket ɗinsa na gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya nuna jin daɗinsa kana gami da farin ciki kasancewarsa a matsayin gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe wanda ke jiran rantsuwa, kuma ya jinjina wa sarakunan da suka kawo mai ziyara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku abubuwan nishaɗi na labarai.